Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana kaɗan daga abubuwan da ya shirya wa 'yan Najeriya idan ya gaji shugaba Buhari bayan zaɓen 2023. Jaridar Punch ta rahoto cewa Bola Tinubu ya bayyana cewa idan 'yan Najeriya suka zaɓe shi tare da abokin takararsa Kashim Shettima, to tabbas goben Najeriya za ta yi kyau. Tinubu ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba 28 ga watan Satumba, inda ya ƙara da cewa zai shiga lungu da saƙo a Najeriya domin tallata hajarsa kwaɗayin direwa kujerar Buhari. Haka zalika ya kuma bayyana cewa yana fatan shi da Shettima su saka sanya fatan alƙairi a zukatan 'yan Najeriya tare da yin abubuwan da za su kawo ci gaba a ƙasar nan. Inda ya ƙara da cewa a yanzu duniya na fuskantar ƙalubale, don haka shi zai iya ƙoƙarinsa ya kawo sauyi mai amfani ga 'yan Najeriya. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, ka kuma ta danna subscribe da alamar ƙararrawa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya kai ziyarar ban girma ga gwamnan jihar Katsina, Aminu Bello Masari. Kwankwaso ya ziyarci Masari, wanda ya kasance gwamna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar All Progressives Congress, a ranar Lahadi 25 ga watan Satumba. Kamar yadda ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fita a shafinsa na Twitter, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP ya ce sun tattauna batutuwan da suka shafi ƙasa Najeriya a tsakaninsu. Jaridar The Nation ta rahoto cewa wata babbar kotu da ke zamanta Ikeja ta ɗaura wani basarake da aka tsige, inda zai zauna a magarƙama na shekara 15. An kama shi da laifin cewa wasu sun yi garkuwa da shi, lamarin da ya sa kotu ta tisa ƙayyarsa zuwa gidan gyaran hali. Wasu ɗaliban sakandare sun fito zanga-zanga a titunan Bauchi kan wata sabuwar doka da gwamnatin ta kawo na raba mata da maza a makarantu. Kwamishinan ilimi na jihar Bauchi, Mr. Aliyu Tilde, ya ce gwamnatin jihar ta kammala shirin don raba ɗalibai mata da maza a makarantar jihar. Kwamishinan ya ƙara da cewa sun bullo da tsarin ne domin magance taɓarɓarewar tarbiyyar da ta zama ruwan dare a tsakanin ɗaliban makarantun sakandare. Wasu tsagerun 'yan bindiga sun kai hari wurin bincike ababen hawan dakarun sojojin Najeriya da ke kan titin Obegu Amodu a ƙaramar hukumar Enugu ta Kudu. Jaridar The Nation ta rahoto cewa wannan harin na zuwa ne makonni 3 bayan wasu miyagun 'yan bindiga sun bindige wasu 'yan sanda uku har lahira a yankin New Haven da ke jihar kudu maso gabashin Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindiga sun shiga yankin ne da motocin Lexus da Toyota Sienna da misalin ƙarfe 7 na safiyar yau Talata, inda maharan suka buɗe wa kwatan jami'an 'yan sanda da sojoji da ke aiki wuta. Kamfanin sadarwa da Dahir Communication PLC a ranar Talata ta koka kan harin da aka kai wa babban daraktan Mark Imoni. An rawaito cewa an kai wa mai gabatar da shirin People Political Power a gidan talabijin na AIT hari ne inda aka yi masa fashi yayin da yake bin dokokin titi kusa da makarantar Community Staff School a Sokoro a jihar Abuja. Dattawan Kiristocin Arewa sun yi gagarumin gargaɗin APC da ɗan takararta na shugaban ƙasa Bola Tinubu gabanin zaɓen 2023. Ƙungiyar Kiristocin ta nemi Tinubu da ya daina amfani da kuɗi wajen kawo rabuwar kan tsakanin al'ummar Kirista, musamman arewacin Najeriya. Fitaccen ɗan ƙwallon ƙafar Najeriya Mikel Obi ya sanar da cewa ya murabus daga ƙwallon ƙafa. Tsohon ɗan wasa na ƙungiyar Chelsea ya bayyana hakan ne a ranar Talata a shafinsa na dandalin sada zumunta. Ɗan wasa ya ƙara cewa komai dama da yake da farko dama yana da ƙarshe, kuma ya gamsu da irin nasarorin da darasin da ya koya cikin shekara 20 na buga ƙwallon ƙafa. Wata mata 'yar Najeriya mai suna Omolade ta yaɗa bidiyon sana'a da take yi na tuƙa tirela, ta ce tana alfahari da hakan. A yayin da 'yan Najeriya da dama suka ga bidiyon a intanet suka ta tofa albarkacin bakin su, inda wasu ke jin abin mamaki ne ganin mace na tuƙa tirela a Najeriya. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, ka kuma ta gudanar subscribe da alamar ƙararrawa.